بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah maɗaukakin sarki ya kama yau 15 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, kuma yau 6 ga watan 4 miladiyya 2024, a wannan majalisi namu na tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan, kuma a wannan masallaci Jami'u Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci, ya taimake mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare harsunanmu daga faɗin ababen da suke ba na daidai ba ko kuma saɓansa. Allah ya yalwata kirazanmu akan karɓan gaskiya da fahimtar ta da kuma aiki da ita. Da izinin Allah muna cikin Suratul Baqara, kuma za mu tashi aya ta 22, cikon aya ko kuma ci gaban aya ta 21, wadda ƙarin bayani ne a game da ita. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa allazi ja'ala lakum al-ardha firashan. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ya ce allazi ja'ala lakumul arda firasha, shine wannan wanda ya sanya muku ƙasa ta zama abun kwanciya, wato shimfiɗa. Was samaa bina'an, kuma ya sanya muku sama ta zama gini. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas samarati, sai ya fitar ta sanadiyyar wannan ruwan 'ya'yan marmari, rizqan lakum, domin su zama arziki a gare ku, abinda za ku riƙa ci kuma ku saida domin rayuwarku ta tsayu da shi. Fala taj'alu lillahi andadan, saboda haka kada ku sanya ma Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamun, alhali kuna sane da cewa Allah ba shi da kishiyoyi. Wannan cikon aya ta 21 ce kamar yadda muka faɗi, ƙarin bayanin ta ne da Allah ya gayyaci dukkan nau'ukan mutane cewa su zo su bauta masa shi kaɗai. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya faɗi dalili da za a bauta masa. Na farko shine Rabbu, wanda yake ya halicci mutane, yake kula da rayuwarsu, yake azurta su, yake raya su, yake kashe su, talaucinsu na hannunsa. In an bada shi ne, in an rasa shi ne. To me waɗannan sufofin shi ya cancanta a bauta masa. Shi ya halicce ku, ya halicci waɗanda suke kafin ku. Kuma bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da bauta da wani ba a cikin bautar nan, to wannan shine zai ba mutum ya zama mai takawa, wato mai tsara dokokin Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda aka siffanta mummunai da cewa masu takawa ne. To shine sai Allah ya ɗora bayani domin ƙara fito da abin fili da kuma kafa dalili akan cewa Allah fa shi kaɗai cancanta a bauta masa. Babu wani a cikin halittu wanda ya cancanta a bauta masa tare da Allah subhanahu wataala. Duk wanda ake bauta masa ba Allah ba, in yana da hankali to ya san ana bauta masa ne akan ƙarya. In kuma mahaukaci ne dama ba yi da hankali, ko kuma can dama Allah bai sa mishi hankali ba, ƙila daskararren abu ne kamar gunki, to kaga wannan shi ya fi cancanta maka a bauta mishi. Shine Allah madaukakin sarki ya ce Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa a matsayin firashin. Alfirashu shine almahdu ko almihat.
Alfirash abin da kake shimfiɗawa domin ka kwanta a kansa shine ake ce masa. A wani wajen Allah subhanahu wata'ala ya ce allazi ja'ala lakumul arda qararan, ya sanya muku ƙasa a cikinta kuna da tabbata a ciki, kuna da tabbata wajen da za ku zauna ku natsu, ku gina gidaje, kasuwanninku a cikinta suke, ofisoshinku a cikinta suke. Allah subhanahu wata'ala ya sauwaƙe muku ita, ku yi tafiya a kanta a cikin akan ababen hawa, motoci ne, a'a jiragen ƙasa ne, a'a shi kanshi jirgin sama yana sauka ƙasa, a'a motoci ne, a'a babura ne, a'a kekuna ne, a'a dawakai ne, raƙuma ne, alfadarai ne, jakuna ne, duk Allah ya sauwaƙe muku ku yi tafiya a cikin ƙasa a cikin ku. A wani wajen Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya sanya ta ta zama zalulan, ya ce famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Allah ya sanya muku ƙasa ta zama zalul, ai musahhalatan. Allah ya sauwaƙe muku ita, ya huwace muku ita, ku juya ta yadda kuke so, ku zauna, ku gina gidaje, ku yi noma a cikinta, ku haƙo ma'adanai waɗanda suke ƙarƙashinta. Duk Allah ya muku wannan. To yanzu ya kamata a ce ku kuma sakamakon da za ku masa shine sai ku riƙa haɗa shi da wani a cikin bauta, alhali ba abin da ya fi ƙi kamar wannan. To shine firash, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a harshen Annabi Musa. Annabi Musa alayhi salam da ya je gaban Fir'aunu tare da ɗan uwansa Annabi Harun, Fir'aunu ya tambaye su ya ce, famar rabbukuma ya Musa? Kai wai Musa da kake wannan magana, kai da ɗan uwanka Harunu, wai wane ne wannan ubangijin naku da kuke cewa mu bauta mishi? Ka manta da ni ne Ubangiji? To shine cin amsoshin da Annabi Musa alaihi salam ya bashi, ya ce allazi ja'ala lakumul arda mahadan wa salaka lakum fiha subula. Ubangijinmu shine allazi ja'ala lakumul arda mahadan. Mahadan nan shine firashin. Ubangijinku shine wanda ya sa muku ƙasa a matsayin shimfiɗa, abinda kuke kwanciya a kai ba tare da takifa da ku ba, shine ake ce mishi almahadu, ko a ce masa almihadu, ko a ce masa alfirashu. Wa salaka lakum fiha subulan, kuma ya fitan muku da hanyoyi. Famshu fi manakibiha, kaga yadda ɗan adam yake kurɗawa wata hanya sai kai mamaki irin hanyoyin da suke tsakanin dazuzzuka. Yanzu wani tsari na Ubangiji, wani bincike da masana jogirafiya na Najeriya suka yi, suka ce duk dazuzzukan nan na Najeriya to suna da haɗuwa da juna, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da hanyoyi a tsakaninsu. Misali, daga dajin Kamuku na jihar Kaduna za ka iya shiga dajin Kuyambana wanda ya haɗa Neja da Zamfara. Ta wannan kuma dajin na Kuyambana wanda ya haɗa jihar Zamfara da Neja, to za ka kuma iya shiga dajin Ruɗu, wanda shi kuma daji ne da yake Katsina. Daga dajin Ruɗu za ka iya gangarawa ka shiga dajin Falgore, wanda shi kuma yake Kano. Daga dajin Falgore Allah ya huwace hanya, shi ma mutum zai iya bi ya tafi dajin Sambisa wanda yake Borno. To haka Allah Maɗaukakin sarki, haka hanyoyin ruwa. Yanzu duk waɗannan ruwa, nau'ukan waɗannan ruwan da muke da su, koguna, to suna da haɗuwa da junansu. In ka fara daga nan wannan ruwanmu na nan Zaria na Kamacha, to zai gangara da kai, zai gangara da kai ya haɗe ka da Galma. Daga Galma zai gangara da kai ya haɗa ka da kai har ka je River Kaduna, kogin Kaduna. Shi kuma kogin Kaduna zai gangara da kai har ya tafi da kai a River Neja. Wannan ruwan wanda yake mai daɗin sha. To haka su ma tekuna, Allah subhanahu wa ta'ala, oceans da seas, haka Allah Maɗaukakin sarki ya hahaɗa su, suka zama suna da haɗaka da juna, kuma ɗan adam zai shiga yana wannan ƙasar sai ya faɗa wannan ƙasar, ko ta tudu ko ta ruwa. Wasalaka lakum fiha subulan, sannan wa anzala minas sama'i ma'an, sannan Allah ya saukar da ruwa daga sama.
Kaga was sama'a bina'an, shi kuma Allah ya sanya sama ta zama gini, ginin da bai da matokara. Babu wanda ya isa ya gini amma babu matokara. In rumfa za ka yi wannan wacce za ka ɗan sa shagonka, sai ka mata matokarai. In rumfa za ka yi wadda za ka riƙa sa motarka domin kada rana ta riƙa damunta, sai ka sa mata matokarai. ‘Yan rumfa za ka yi ka sa ma tumakanka, ka sa tumakanka a ciki saboda ka ɗan hutar da su, sai ka ma wannan rumfar matokarai. Amma matokar ginin Allah na sama babu matokai. Ga ta nan. Kuma Allah madaukakin sarki ya ƙalubalance mu, ya ce mu duba ta mu gani. Hal tara min futur? Shin ka taɓa ganin wani waje ya yage a sama ko ya huje da za a ce ga wani abu na gudana wanda ba nufin Allah ba ne? Ka taɓa gani? Allah ce in baka yadda ba, farji'il basara karrataini, ka sake tsayawa ka duba da idanka so biyu. A mataki na biyu, ka duba sama, kaga tana da wata matsala? Kaga wasu sama'a bina'an kenan. Sannan wa anzala minas sama'i ma'an, a waccan ta cikin suratu Taha ya ce wa anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Anan ya ce fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Allah ya fitar muku da 'ya'yan icce mabambanta a matsayin rizqan lakum. Abinda ake ce ma rizqu shine ma yaqumu bihi hayatul insan, abin da rayuwar ɗan adam za ta tsayi da shi, kutan, a matsayin abin da shi zai ci a bakinsa, ya kai ma bakinsa latinsa domin cikinsa ya zauna lafiya, gaɓoɓinsa su ci gaba da inganta domin ya ci gaba da rayuwa. Kaga kutan kenan. Ma taqumu bihi hayatul mar'i qutan, sannan waqtina'an, abin da zai mallaka kuma ya mallaki wannan abin, ya saida in yana da buƙatar wani abu wanda ba shi ba, ya saida a bashi wani abu, rizqan kenan. Sannan wa ata'an, sannan kuma ya iya ba wani. Kaga shine ar-rizq. Ma taqumu bihi hayatul mar'i qutan wa iqtina'an wa ata'an. Waɗannan uku, ma damar kana rayuwa sai kai ukun nan. Abinda kai zaka ci a matsayin naka rizqu ne. Abinda zaka mallaka ka ajiye a matsayin mulkinka, shi ma rizqu ne, arziki ne. Sannan wa ata'an, abinda zaka ɗauka tun da ka mallaka naka ne ka ba ma wani, shi ma ana ce mishi rizqu. To Allah ya sanya muku athamarat. Sannan athamarat ɗin nan suka zama sun bambanta, 'ya'yan marmari kala-kala, kala-kala, kowace ƙasa da irin yadda Allah ya mata nata. Sannan kuma akwai ɗan iccen da duk ƙasar da ka je za ka same shi. Akwai kuma ɗan iccen da in ba wata ƙasa ka je ba, ba za ka same shi ba. Akwai ɗan iccen da kuma wata ƙasa ita tafi shahara da arzikinsa, Allah ya ba ta shi, ya tattara mata. Akwai ƙasashen da inabi suka fi noma shi. Akwai ƙasashen da dabino suka fi noma shi, an san su da wannan. Akwai ƙasashen da an mangwaro Allah ya ba su, su kuma mangwaro suke takama da shi, duk a cin athamarat. Wasu kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba su tsada ƙwarai. Wasu kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba su lukuki. Wasu Allah maɗaukakin sarki ya ba su goron biri. Yana cin athamarat. Wasu kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba su bado. Duk yana cin athamarat. Wasu kuma Allah ya ba su taɓo, kaɗanya, wanda ake man kaɗe da shi. Duk Allah subhanahu wata'ala ya tattara, duk halitta Allah ne. Sannan Allah ya yi shi manau'anta, ya mabambanta, kaloli kala-kala. Wani kaji fruit ɗin tsami-tsami yake da shi. Wani fruit ɗin kaji yana da zaƙi. Kowanne. Sannan kowanne da irin aikin da Allah subhanahu wata'ala ya sa ya yi a jikinka. Kaga fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. To shine wannan. A Taha Allah madaukakin sarki ce kulu war'au an'amakum inna fi dhalika laayatin li ulil nuha. Kulu, ku ku ci.
War'au an'amakum, sannan ku reni dabbobinku da wannan 'ya'yan iccen. Allah Maɗaukakin sarki ya sa 'ya'yan iccen mu mu ci kuma dabbobinmu su ci. Kaga kamar can yadda Allah ya ce a wani wajen, mata'an lakum wa li'an'amikum, abinci ne mai daɗi lakum gare ku wa li'an'amikum da kuma dabbobinku. Dabbobinku su ci, ku kuma ku ci. Kaga wannan shine ɗan adam ya zama yana da al'ushb, al'ushb, dabba kuma ta zama tana da alkala, alkala wal ushb, dabba ta ci, ɗan adam ma ya ci, duk a cikin asamarat waɗanda Allah subhanahu wataala albarkacin ruwan sama ya samar da su. Shine sai Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan, saboda haka kar ku sanya ma Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamun, alhali kuna sani. Al-Imamu Ahmad da al-Imamu Tirmidhi da waninsu sun fitar da hadisi, hadisi mashhuri na Al-Harith al-Ash'ari da sanadi sahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari cewa inna Allah subhanahu wa ta'ala amara Yahya ibn Zakariya bi khamsi kalimati. Allah ya umarci Annabi Yahya ɗan Zakariya, Allah ya ƙara musu aminci, cewa da wasu kalmomi guda biyar, an yi amala bihinna wa ya amura bani Isra'ila an ya'malu bihinna. Ya bashi wasu kalmomi guda biyar, ya ce ko ya sanar da banu Isra'il shi ma ya aiki da su. Faka anna Yahya qad tabatta'a, sai Annabi Yahya ya jinkiri bai isar da wannan saƙon ba. Sai Annabi Isa alaihi salam, tunda sa'an sani kuma ibna khala suke, ɗanya da ɗan ƙanwa suke, da mamar Annabi Isa da mamar Annabi Yahya alaihi salam ya da ƙanwa ce suke. To sai kuma Allah ya aiko su dukkaninsu kuma sun yi kama a wasu abubuwa. Sai Annabi Isa ya ce masa, Annabi Yahaya, Allah fa ya umarce ka ka faɗan ma banu Isra'il wasu kalmomi guda biyar, kai ma ka yi aiki da su. Na ga kaman kai jinkiri, in kai ba za ka faɗa musu ba, to ni ma fa Allah ya faɗa mun, zan tara su in faɗa musu. Sai ya ce a'a ɗan uwana, in kai haka sai Allah kama ni da azaba, ya umarci ni da abu ban yi ba kenan, ka bari ni zan kira su. Sai ya sa a tara banu Isra'il a masallaci Baitul Maqdis, aka tara su suka cika. Annabi Zakariya ya tashi. To a cikin waɗannan ababen guda biyar, abu na farko, Allah yana umarta ku an ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Abu na farko da Allah ya ce ma Annabi Yahaya ɗan Zakariya ya faɗa ma banu Isra'il shine su bauta ma Allah, kar su haɗa shi da kowa a cikin bauta. Shine sai ya buga misali, ya ce fa inna masala man ashraka billahi, misalin mutumin da ya shirka da Allah, ka masali rajulin, kaman kai ne, mutum ne, ishtara abdan min khalisi malihi bi zahabin aw fiddati aw wariqi. Mutum ya ɗauki kuɗinsa tsaba ya tafi ya je ya siyo bawa lokacin da ake sana'a, ake harkar bayi. Ya siyo bawan nan da kuɗin shi, guminsa, zinariya ko azurfa. Faƙala lahu, sai ya ce masa, hadhihi dari, wannan gidana ne, wa hadha amali, sannan ga aikin da nake son ka riƙa mun kullum kullum. Mutum ya siyo bawa da kuɗin shi, guminsa, ya zo ya shigar da wannan bawan gidan shi, ya ce ka zauna ga ɗakinka, sannan ga aikin da nake son ka riƙa mini kullum kullum. Fa'amal wa addi ilayya, kai aikin, in kai aikin akwai hanyar samun kuɗi a ciki, duk abin da aka samu ka kawo min. Kamar misali sai ce injin niƙa ne, ka yi min niƙa, kullum aka gama niƙa ka kawo min balance. Da kuɗin shi ya siyo. Fakana ya amalu, sai wannan bawan sai ya aiki tun safe har yamma, wa yu'addi ila ghairi sayyidihi, amma idan ya tattara kuɗin sai ya je samu wani daban, sai ya bashi kuɗin ya ce gashi. Kun gane misalin? Fa ayyukum yarda an yakuna abduhu kadhalik. Manzon sama ya ce, Annabi Yahaya ya ce, waye zai yadda bawan shi ya zama kamar haka a cikin ku ya ɗaga hannu? Kai da kuɗinka ka siyo shi a lokacin harkar bayi ake yi, ka ba shi gida, ka ba shi masauki, ka ba shi abin sana'a, sai ka ce duk idan ya sana'an nan ya kama balance.
Ya zo ya kawo kuɗin sana'a, kuɗin abin da ya sama. Kawai in yi aikin shi sai ya ɗauki wannan kuɗin sai ya tafi sai ya je ya kai ma wani can daban ba kai ba. Waye zai yadda ya zama haka? To wannan shine misalin Allah ya halittarsa, shi ya halicce ku, ya halicci waɗanda suke kafin ku, ya halitta muku abin da za ku rayu a duniya. Yanzu ka gan mu nan, dukkan mu nan ba wanda Allah subhanahu wataala bai azurta shi da abin da zai ci ba har ya mutu. Kowannen mu nan, wallahu abin nan, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Babu wani abu mai tafiya a ban ƙasa shine dabba illa ala Allah rizquha, face Allah madaukakin sarki ya riga ya tanadar masa arzikinsa. Mun faɗi arziki, ma taqumu bihi hayatul mar'i qutan wa iqtina'an wa ata'an. Allah ya riga ya tanadar ma kowa, wani ba zai ci na wani ba. Duk abin da kaga ya zo hannunka Allah ya baka to naka ne. Allah naka ne, dama ya tanada naka ne. Kar ka ɗauki abin da ba naka ba, kar ka ƙwaci abin da ba naka ba, kar ka ɓoye abin da ba naka ba. Duk abin da ba naka ba ba naka ba ne. Allah ya riga ya tanadar maka naka. To da Allah ya yi haka, ya halicce mu, ya tanaji abin da duk za mu rayu da su. Ya ce to ga abin da nake so ku bauta mini ni kaɗai. Duk sai mu ci abincin Allah, mu shaƙi numfashinsa, wannan numfashin kyauta, wanda idan mutum ya rasa shi, ya gama shan nashi na duniya wanda Allah ya bashi, sai aka ce sai ya ci gaba da sha, to zai ci gaba da siya a asibiti. Kaga an zo an aje wani danƙamemen tulu na ƙarfe a gabansa da ake ce mishi silinda. Wannan silinda a aje ta a gaban shi, ita ce ga wani bututu nan ya taho an kakara mishi a hanci, wai shi yake shan iska da shi. Tsawon shekarar ka 70 baka taɓa biyan ko sisi ba, amma yanzu nan da nan sai a ce maka ai silinda ɗaya kilo kaza ya ƙare, saboda ka sai an sake an refilling. Shekara 70, 75, 76, 80, wani 90 yana shaƙa. Sai a wannan lokacin ne Allah ya ce ka gama shan naka. To a lokacin ne za ka ga ikon Allah. A ce wai iska siyanta kake yi. Iskan nan wannan da muke shaƙarta ɗin nan ba bil, ba bil ko ba ɗaukewa. Sai lokacin da ka gama shan naka sai Allah ya karɓi kayan shi. Amma gwaggwadon abin da Allah ya ɗibo maka to sai ka shanye, ko da na millisecond ne, sai ka ƙarasa shan wannan iska. To duk wannan tagomashin da Allah ya mana da abinci da ya tanadan mana mu ci, sai kuma kawai shikenan sai mu ƙi bauta mishi, mu je mu koma muna bauta ma wani. Mun yi adalci? Kaga mutum bai yi adalci. In ka fahimci misalin wancan bawan, to haka ma wannan yake. Karanka misali, bari a yi misali da kare. Kana da kare, kuma misali mutum farauta yake yi. Karen nan ba abun da baya bashi. Ka siyo komai ka bashi na daɗi, duk abin da ka fahimci karen nan naka yana so, sai ka bashi. Sai ku tafi farauta. Sai ka kora shi, ya ka hango zomo, ka hango gada, ko ka hango wani naman jeji mai daɗi na halal, sai ka kora shi. Yana zuwa ya je ya kamo maka, kafin ka zo kawai sai ya je ya miƙa ma wani, ba kai ba. Wannan karen me za ka yi da shi? Me amfanin shi a wajenka? Kaga ba fa kai ka halicci karen ba, siyan shi kai kila ko saman shi kai domin ya maka farauta, kuma abinci kake bashi. To wannan abincin da kake bashi da kula da kake masa shine yasa idan da zai yi farauta ya je ya ba wani ba za ka yadda ba. To Allah shi ya halicce mu, ya saukar da ruwan sama, ya gina mana sama. Saman nan abubuwan da suke cikinta suna da yawa. Bayan ruwan sama da yake saukowa akwai arzikin rana. Yanzu ƙasashe nawa ne yanzu suke dogaro da wannan hasken lantarkin, hasken rana, domin ya zama musu abin da za su riƙa haskaka garinsu, kuma suna yin amfani da shi a matsayin abin nan AC ne ko DC? Wanne ne ciki? AC ko? To, DC, wanne ne DC? Power ce DC ko solar ce DC? Wace ce AC, wace ce DC? Yawwa, to DC. To kaga shine wannan. To a ce gashi arziki ne, wannan watan arziki ne, taurarin nan arziki ne, duka suna da tasiri a cikin rayuwarmu.
Kuma sai mu kauce mu ƙi bauta ma Allah. A wani lafazin na al-Imam Ahmad a cikin musnadinsa ya ƙara cewa wa inna Allah azza wa jalla khalaqakum wa razaqakum fa'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Allah shine wanda ya halicce ku, ya azurta ku, saboda haka ku bauta masa, kar ku haɗa shi da kowa a cikin bauta. Wannan ita ce ƙa'ida. Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi a cikin tafsirinsa ya ce wa hadhihi al-ayatu, wannan ayar dalatun ala tauhidihi ta'ala bil ibadati wahdahu la sharika lah, tana nuni akan cewa a bauta ma Allah shi kadai, ka a haɗa shi da kowa a cikin bauta. Wa qad istadalla bihi kathirun min al-mufassirin, da yawa daga cikin masu tafsiri sun kafa hujja da wannan ɓangare na aya, karrazi, kaman al-Imam Fakhruddin Razi rahmatullahi alaihi wa afa anhu, wa ghairihi, da waninsa, ala wujudi sani'i ta'ala, akan samuwar Allah. Allah madaukakin sarki shine wanda ya kago komai. Waɗannan ayoyin guda biyu, da ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum da allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, waɗannan ayoyin guda biyu malaman tafsiri sun ɗauke su a matsayin dalili na hankali da ke tabbatar da cewa akwai Allah. Kuma ayoyin suna tabbatar da kafa hujja da hankali a wajen tabbatar da samuwar Allah, domin akwai wanda shi bai da nassi ba. Ka zo ka gamu da shi, shi ba ruwan shi da ƙur'anin ka, ya za ka yi kafa mishi hujja da ƙur'ani? Ƙila ma cewa yake ba Allah. To ya za a yi mutumin da ya ce ba Allah ka ja mishi magana Allah? Za ta mishi amfani? Ka ga nan yanzu ana karantar da kai ka zama mai ƙwaƙwalwa, ka iya tattaunawa da irin waɗannan miyagun mutanen waɗanda wala Allah in ka tattauna da su Allah ya musu gamdakatar, su fahimta ta hankali cewa lallai wannan da'awar da suke kan ɓatacciya ce, ba ta gaskiya ba ce, kuma ɓata suke kai, ba suna kan shiriya ba. Mutum ya zo ya ce wai ba Allah, ba mahalicci, ba wanda ya samar da halitta. To waɗannan ayoyin suna koyar da mu yadda ake tattaunawa da su. Shine sai al-Imamu Ibn Kathir ya ce, faman ta'ammala hadhihi al-mawjudat as-sufliyyata wal-uluwiyyata, duk mutumin da ya kalli, ya tsaya ya kula da waɗannan ababen da Allah ya halitta na sama da na ƙasa. Ka tsaya ka kalli sama. Me yasa Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, sai ce wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ka tsaya ka kalli sama. Shi yasa shiga jirgin mai ilimi, masanin tauhidi, masanin Allah, wannan shigar tana da bambanci da wanda yake mulhidi ne, bai san Allah ba ko yake musun samuwar Allah. Wallahi idan ka shiga jirgin sama ka leƙo ko ka tsaya ta windo, za ka tabbatar da Allah Allah ne. Shi kan shi jirgin in ka kalle shi ka san halitta, ka san ikon Allah ne. Ikon Allah ne. To waɗannan ababen na sararin samaniya da waɗannan ababen da Allah ya halitta a ƙasa, dukkaninsu in ka tsaya ka kula da su, sannan kuma ka kula da waqtilafa ashkaliha wa alwaniha, da sassaɓawar launinnukansu da kalolinsu, wa tiba'iha, da kuma sassaɓawar ɗabi'unsu. Yanzu kana iya samu kamar damisa, in ka je kaga damisa tana cikin al-mawjudatu sufliyya, tana cikin na ƙasa. Damisa uwar mage, an ce damisa ce, shine ta zama abin da ta zama, ko shine sunanta wai damisa, damisa ce, wai da mage ce, shine girman ta zama yadda ta zama. Ita kanta ka kalli damisa kawai ta kasu wajen kala nawa za ka ganta, kuma ɗabi'unsu sun bambanta. Ɗabi'unsu sun bambanta. Akwai annamiru, akwai alfahadu, ka ji akwai cita, akwai taga, ko duk ga su nan. To ɗabi'unsu sun bambanta. Ka kalli kare, ka kalli dage, ka kalli kyarkeci, ka kalli abin nan dila. Su kuma waɗannan in ka kalle su za ka gansu sun yi kama. Bakinsu wani zuƙuƙu haka, kansu ya ɗan yi wani haka nan ya mola. Sannan ka ɗauki mage, Ka ɗauki damisa, ka ɗauki zaki, su kuma ka kalle su, za ka ga sun yi kama, amma kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bambanta su. To duk mutumin da yake kula da irin waɗannan, haka ka ɗauki 'ya'yan icce su kansu, ka ɗauki masara, ka ɗauki dawa, ka ɗauki gero, shi kan shi geron kala-kala, akwai fari maiwa, akwai kuma baƙin gero. Dawa da kalolinta, ƙaura da asalin dawa, masara ga ta nan kala-kala ita ma. Da damar da Allah ya ba masu kimiyyar noma a yanzu, sai har ƙirƙiro sababbi suke yi a ƙarƙashin abin da Allah ya samar. In kana da shekaru, akwai nau'ukan abincin da ka san da ba su. Akwai garin da da su kaɗai suke noma wani abu, yanzu sai ka ji wani gari su ma yanzu suna nomawa. In ka tsaya kana kula da waɗannan, sannan wa wad'iha fi mawadi'iha naf'i, fi mawadi'in naf'i biha muhakkamatan, sannan kuma ka tsaya ka kalli inda Allah ya aje komai, Allah kuma ya kyautata aje su. Komai Allah ya aje shi inda ya cancanta ya aje. In ka tsaya ka kalla, sai ka ga duk abin da Allah ya aje shi, to za ka ga ya aje shi a inda ya cancanta aje shi. Alima qudrata khaliqiha, to za ka san cewa lallai wanda ya halicce su ya samar da su mai iko ne. Wa hikmatahu, kuma za ka gane lallai mai hikima ne shi, mai sanya abu inda ya cancanta a sanya shi. Wa ilmahu, kuma za ka san lallai wanda ya wannan aikin ba jahili ba ne. Bature da yake shiga cikin halitta Allah ya abin da yake so, ba burge ka yake ba? Sai ka ji mutum yana yaban shi, yana cewa, "Kai, ai bature ba abin da bai yi ba in ban da rai." To ba bai yi komai ba kenan tunda bai yi rai ba. Wa itqanahu, da kuma yadda Allah ya kyautata wannan abin. Wa azima sultanihi, kuma za ka gane girman mulkin Allah. In dai kana kula da waɗannan abubuwa, ba aya ba hadisi. Tilka tabi'atu qibbina ya sari hatta urika badi'a sun albari. الأرض حولك والسماء اهتزتا لروائع الآيات والآثار، من كل ناطقة الجلال كأنها أم الكتاب على لسان القاري، دلت على ملك الملوك فلم تدع لأدلة الفقهاء والآثار. In ji Shauƙi. Ce tilka tabi'atu qibbina ya sari, ya ce kalli nature, ya kai mai tafiya, tsaya mu duba ta. Hatta urika badi'a sun ilbari, har in nuna maka yadda Allah ƙwararre a wajen halitta ya ƙirƙira komai. Ka kalli yadda ɗabi'a take, nature, ka kalli bishiyoyi yadda suke. Kowace da irin nau'inta, kowace kuma da amfaninta. Yanzu ka samu masanin magunguna na bishiyoyi, zai zo duk bishiya sai ya faɗa maka fa'idarta. Ya ce maka wannan kaza take yi, wannan in ka ci kaza take, wannan kuma dafi ce, in ka ci za ka mutu, wannan kuma da za ka shafa ganyenta a jikinka, to za ta faffasa fatarka. Wannan tana da ruwa fari, in an tsaga za ta fitar da wani ruwa, wannan kuma ba ta fitar da ruwa. Kaga duk wannan tsari ne na Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya ce al'ardu haulaka, ya ce ga ƙasa nan ta zagaye ka, wassama'u, ga saman Allah subhanahu wa ta'ala, ihtazzata, dukkaninsu suna motsawa. Kage shi ne wannan. To kula da wannan yana da tasiri. Al-Imamu Fakhruddin Razi a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar ya kawo hikayoyin magabata da suke amfani da irin wannan ƙa'idar ta ganin abin da ke duniya domin su tabbatar da Allah subhanahu wa ta'ala na nan, kuma shi kaɗai cancanta a bauta masa banda waninsa, kuma sannan su tattauna da waɗanda ba su yarda da samuwar Allah ba, kuma su kada su da hujja da dalili har ma a samu waɗancan su musulunta. Ya kawo hikayoyi da yawa, daga ciki bari mu ambaci guda shida. Hikaya ta farko, ya ce yurwa anna ba'd az-zanadiqati, ana ruwaitowa cewa wani daga cikin waɗanda suke cewa ba Allah, zindiƙai masu musun samuwar Allah, malahida kenan.
Ana ce musu zanadiqa, ana ce musu malahida. Asali zanadiqa su ne waɗanda suke fitowa su ce su musulmai ne, amma a ɗakin su gunki suke bauta ma, kafirci suke yi. Zanadiqa kenan. Akwai malahida, ashabul ilhad, su ne waɗannan yanzu atheist ɗin nan masu cewa ba Allah. To irin su ne ankara as-sani'a inda Ja'far as-Sadiq rahmatullahi alai ya zo ya ce ma al-Imamu Ja'far as-Sadiq, ɗaya daga cikin jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa ba Allah. Shi wannan mulhidin, wannan atheist ɗin, ya ce ba Allah. Yake ce ma babban malami kuma ɗaya daga cikin Ahlul Baiti, Sayyiduna Muhammad abin nan Ja'far as-Sadiq, Ja'far ibn Muhammad. Ya ce masa haka, Ja'far as-Sadiq na jin sa. Sai Ja'far ya ce masa, hal rakibtal bahara? Ka taɓa hawa teku? Hawa teku a me? A cikin jirgin ruwa. Ka taɓa hawa teku? Ka taɓa tafiya akan teku? Ƙala na'am. Sai wannan mulhidin ya ce, eh, na taɓa. Ƙala sai ce, hal ra'aita ahwalahu? Ka taɓa ganin tsoro? Ka taɓa shiga tsoro? Da hawa tekun da kake ka hau jirgin ruwa, ka taɓa shiga tsoro na tashin hankali? Teku te fushi? Ka taɓa gani? Ƙala na'am, ƙala bala, ya ce ƙwarai da gaske. Kaga wannan yana nuna Ja'far Sadiq ya san shi. Da ya kalle shi ya san abin da ya san ya sani, to shine sai ya ɗauko masa wannan bayanin. Ya ce, ka taɓa zuwa, ka taɓa hawa teku? Ya ce, eh. Jirgin ruwa ya hau. Ya ce, ka taɓa ganin yadda teku ke hushi, ka tsorata? Ya ce, ƙwarai da gaske. Sai da kanshi sai ya fara ba da labari. Sai ce, hajat yawman riyahun ha'ila. Ya ce, wata rana mun hau jirgin ruwa, sai iska mai ƙarfin bala'i ta taso. Fa kasaratis sufuna, wannan iska ta ɓaɓɓalla jiragen ruwan da muke ciki. Kaga bala'i ya zo. Wa gharaqatil mallahi, sannan kuma wannan iskar ta nutsar da hatta masu mana fito, masu tuƙin jirgin ruwan, su ma suka nitse, suka halaka. Shi da kanshi mulhidi wanda ya ce ba Allah yake ba da labari. Sai ce, fata'allaqtu ana bi ba'd alwahiha. Sai ne sa'a sai na samu cikin allunan katakayyan da aka yi jirgin, sai na kama ɗaya sai na riƙe. Da na kama ɗaya na riƙe, thumma zahaba anni zalika lauhu. Ana nan, ana nan kawai shikenan sai wannan, shi ma wannan allon da na riƙe na katako, katakon jirgin ruwa, shi ma kawai sai ya ɓalle, kawai sai ya rabu da ni. Kawai ruwa ne ke buga nan, ya bugar da ni nan in koma. Fa idza ana madfu'un fi talatumil amwaji, ya ce sai gani kawai ana buge da, a buga ni nan, a buga ni nan, iskar ruwa da kumfan teku sai suna buga ni, su buga ni nan, su buga ni nan, su buga ni nan. Hatta dufi'tu ila sahili. Yace ni dai kawai a buga ni nan, a buga ni nan, fagan, fagan, fagan. Kawai sai na tsinci kaina a gaba. Aka kawo ni bakin gaba. Shi fa yake ba da labari da kansa. Aka kawo ni bakin gaba, kawai sai na ganni a bakin gaba. Kaga ya tsira kenan. Faqala Ja'far, sai Ja'far as-Sadiq rahmatullahi alaihi sai ya ce masa, qad kana i'timaduka min qablu ala as-safinati wal mallahi. Farko da ka shiga ruwan nan, ka dogara da jirgin ruwan ne da kuma wa mai tuka jirgin ruwa, ɗan fito. Thumma ala lauhi hatta tunjiyaka. Da jirgin ruwa ya balle, mai tuka jirgin ruwa ya nutse, daga baya sai ka zo ka dogara da me? Ka dogara da allo daga cikin allunan katakon jirgin ruwa, har su tserar da kai ko? Ya ce, eh. Falamma zahabat hadhihi al-ashiya'u anka. To da duk ba jirgin ruwa ka rasa shi, babu mai tuka jirgin ruwa ka rasa shi, allon da ka dogara da shi na katakon jirgin ruwa shi ma ka rasa shi ko? Duk ba ka rasa su ba. Hal aslamta nafsaka lil halaki? To da kai wannan me yasa baka miƙa kanka kawai ka mutu ba?
Am kunta tarju salamata ba'du, ko a zuciyarka ka riƙa jin kana fatan ka tsira, ko da ka ji yanzu allon da ka riƙe ya balle ana ta fagan-fagan da kai, ka ji kawai cewa bari shikenan kai haka ka ce bari ka mutu, ko a'a kana ji a ranka kana fatan har yanzu kana da fatan tsira da kuɓuta. Qala bal rajautu salamata, ya ce gaskiya duk da wannan halin da nake ciki, ba jirgin ruwa, ba mai tuka jirgin ruwa, sannan babu allon jirgin ruwa na katakon jirgin ruwa, duk da haka ban miƙa wuya ba, ina fatan a ce na kuɓuta. Ƙala mimman kunta tarjuha, ya ce to yanzu wa kake son ya kuɓutar da kai? Fasakatar rajulu, ba amsa, sai ya shiru, bai ce komai ba, ba da amsa. So da in ya faɗi amsa ya kama kanshi. Kaga dai jirgin ruwa ya balle, ya fatattake jirgin da yake ciki. Da shi yake gani idan yana cikin mutum ya shiga babban jirgin ruwa irin wanda ake shigan nan ai watanni, mutum sai zata a tudu yake, komai akwai, akwai kasuwa, akwai kayan daɗi. Wasu ma yanzu an ce har swimming pool ake yi a sama, akwai bene hawa-hawa, sai ka kai ziyara waccan unguwa, ka kai ziyara waccan unguwa, kuma duk a cikin jirgin ruwa kake. Kaga kana jin salama ai. Su kuma masu tukawa suna can suna ta tuƙin su, suna ta tuƙin su, suna aiki. Ka dogara da su cewa su ne za su tseratar da kai. Ana nan ana nan jirgin ruwa ya fashe, iskar ruwa ta fata-fata da shi, matuƙin jirgin sama, jirgin ruwa ya mutu. Ka zo ka kama wani abu daga cikin ƙalluna ko ƙarafa manya-manya na jirgin ruwan, shi ma ya kuɓuce maka. Amma duk da haka kuma kana fatan ka rayu. To shine sai ya ce wajen wa kake tsammanin rayuwa da kuɓuta yanzu? Sai ya shiru. Sai al-Imamu Ja'far as-Sadiq rahmatullahi alaihi sai ya ce inna as-sani'a huwa alladhi kunta tarjuhu fi dhalika al-waqt. Yace ko ka yadda ko ka yadda, Allah mahalicci shi kake fatan ya tsirar da kai a wannan yanayin. Wa huwa alladhi anjaka min al-gharq, kuma ko ka yadda ko kar ka yadda shine ya tsiratar da kai daga wannan nutsewa. Fa aslama ar-rajulu ala yadihi. Kawai shikenan sai wannan mutumin ashe Allah yana nufin shi da alkhairi, sai ya musulunta a hannun al-Imam Ja'far as-Sadiq. To kun ji abu na farko. In ka haɗu da irin waɗannan mutanen to ka tattauna da su ta irin wannan. Kaga ba aya ba hadisi, bai yadda da su ba, ya za ka kafa mishi hujja da aya da hadisi? Kana tattaunawa da Kirista sai kuma ka ce Allah ya ce a cikin Qur'ani, sai ya zagi Qur'anin ma shi ba ruwan shi. Amma shi ka yadda da Bible, ya ce eh ya yadda da Bible, to duk hujjar da za ka samo masa ka kafa masa hujja, ka kafa masa ita, to ka ɗibo masa a cikin Bible ɗin da ya yadda da shi. To haka mulhidai su suna cewa sun yadda da hankali, sun yadda da hankali. A Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alaihi yana ba da labarin cewa sun haɗu da wani mutumi a jirgin ruwa, a jirgin sama zai yi wata tafiya. Mutumin ya ce masa shi abu biyu ya yadda da su a duniya, ya yadda da nature, ya yadda da science. Shi kenan abin da ya yadda da su. So daga duk hujjar da za ka kafa masa da ita, to kafa masa hujja da nature, ka kafa masa hujja da sciences. In ka je kana jawo mishi ayar Qur'ani kai ka santa, ba ruwan shi da ita. To yanzu ka ga nan Ja'faru Sadiq ya ɗauki wannan tsarin da ayan nan ta karantar da mu, ya kafa hujja da ita akan wancan mulhidin mai musu samuwar Allah. Sai gashi cikin ikon Allah, Allah madaukakin sarki ya azarta wannan bawan Allah da musulunci. Kissa ta biyu, Al-Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alaihi kana saifan ala dahariya. Akwai wasu mutane da ake ce musu dahariya. Dahariya su ne waɗanda suke cewa idan mutum ba Allah, su ma duk ɓangare ne na malahida, ba Allah. Kawai in mutum ya gama rayuwar shi, kawai in ya ga dama sai ya mutu, in ya ga dama kuma ba mutuwa zai ba, sai ya zazzage jikin shi, sai ya zama sai ya koma, sai ya tsalle, sai ya koma China, sai ya ci gaba da rayuwa, ya zama Chinese. Saboda ka ba a mutuwa. Wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. To su ne dahariya, su ba su yadda ana mutuwa ba. Namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Kawai in ka gaji da zama a duniya ne to sai ka je ka ɓoye, in ko baka kana son ka sake to sai ka zama born again.
Sai a sake haihuwar ka ta daban, sai ka gyagije, ka girgije, sai kawai ka zama masu ƙananan ido, ka fara shi kenan a China. To shi al'imamu Abu Hanifa akwai irinsu a zamaninsa da yawa, kuma ba su shiri da shi, ba su ƙaunar shi, saboda bai ɗaga musu ƙafa wajen wa'azi. Wa kanu yantahizuna al-fursata liyaqtulu, kullun dama suke nema ya za su kashe al-imamu Abu Hanifa. Fa bainama huwa yawman fi masjidihi qa'idun, rannan al-imamu Abu Hanifa yana zaune a masallacin shi zaune, iz hajama alaihi jama'atun bisuyufin maslula wa hammu bi qatli. Kawai sai ga waɗannan jama'ar da ake ce musu dahariya sun taho da takubba a buɗe, kawai ba abin da suke so sai dai su kashe shi. Suka shiga suka samu al-imamu Abu Hanifa. To idan kana da gaskiya kuma kai malami ne na Allah, ba ka tsoron irin waɗannan abubuwa. Suna shigowa sai ya ce musu su zauna. Suka zauna, sai ya ce musu ajibu an mas'alati thumma fa'alu ma shi'tu. Yace da Allah ina son ku bani tambaya ɗaya zan muku, in kuka bani amsa duk kuma abin da kuka yanke ma kanku to ku yi da ni, amma ni dama ɗaya nake son ku bani, ita ce ta ku amsa tambaya ta ƙwara ɗaya tak, ba zan ƙara muku wata tambaya ba. Faƙalu lahu hati, sai suka ce masa kawo tambayar. Suka ce kawo tambayar. Faƙala sai al'imamu Abu Hanifa sai ya ce musu, ma taquluna fi rajulin yaqulu lakum, me za ku ce game da mutumin da ya zo ya ce muku, ku ji tambayar tashi, inni ra'aitu safinatan mashhunatan bil ahmali, ya ce ya ga wani irin ƙatoton jirgin ruwa, irin waf ɗin nan wanda ake sauke kaya wata 6, tireloli ana lafta musu kaya ba a gama sauke kaya ba, irin na afafaɗin nan na Legas. Na gan shi mamlu'atan min al-asqali, sannan kuma na ga jirgin ruwan nan an sa mishi kaya masu nauyi. Qad ihtawashaha fi lujjatil bahri amwajun mutalatimatun wa riyahun mukhtalifatun. Sannan na gan shi ne a saman teku yana tafiya shi jirgin ruwan nan, iska na tahowa mai ƙarfi da kuma ƙarfin ruwa na kumfan teku. Wa hiya min bainiha tajri mustawiyatan laysa laha mallahun yujriha. Amma da na duba sai na ga jirgin ruwan nan da kanshi yake tuka kanshi, ba yi da matuki, shi kaɗai gashi tankame da kaya. Wani ne ya ce ku kaddara wani ne ya zo ya ce muku haka, ba mai tuka shi. Sai ya ce hal ya juzu zalika fil aqali, ya ce kuna jin wannan a hankalce zai yiwu? Jirgin ruwa ƙato a tankama masa kaya, gashi a tsakiyar teku kuma iska na kaɗawa mai ƙarfi, ga teku ta fusata, kumfanta yana tumbatsa, kuma wannan jirgin ruwan ba mai tuƙa shi, shi da kanshi yake tafiya kawai, ga kaya tankama a kanshi. Zai yiwu a hankali? Al'imam Abu Hanifa ya tambayi waɗannan mutanen da suke cewa ba Allah. Ƙalula, sai suka ce a'a, ai ba zai yiwu ba. Hadha shay'un la yaqbaluhu al-aql. Sai suka ce wannan a hankali ba zai anshe shi ba. Faqala Abu Hanifa ya subhanallah. Sai al-Imam Abu Hanifa ce tsarki ya tabbata ga Allah. Idza lam yajuz fil aqli safinatun tajri fil bahri mustawiyatan min ghairi muta'ahhidin wala mujrin, fa kayfa yajuzu qiyamu hadhihi ad-dunya ala ikhtilafi ahwaliha wa taghayyuri a'maliha wa sa'ati atrafiha wa tabayuni aknafiha min ghairi sani'in wala hafiz. Idan ba zai yiwu a ce jirgin ruwa zai iya tafiya da kansa ba mai tuƙa shi, an tankama masa kaya a tsakiyar teku, ga iska na kaɗowa, ga kuma ruwa na teku na hushi, in wannan ba zai yiwu ba, to ya za a yi a ce wannan duniyar wacce take halayenta sun saba, sanyi, zafi, damuna, sannan kuma garuruwanta sun sassaɓa. Yanzu abin da ake mana a nan Najeriya yanzu, kai Najeriya ita kanta ta bambanta. Yanzu yanayin mu ya bambanta. Kana nan arewa maso yamma, abin da ya shafi Kaduna, abin da ya shafi Katsina, abin da ya shafi Zamfara, abin da ya shafi Kebbi da Sokoto, Kaga duk mu ne nan da Jigawa da Kano, yanayinmu na damuna daban. Ko ba haka bane? Ana fara mana ruwa mu nan, musamman yankin Kaduna. Ana fara mana ruwa fiye da Kano, fi balle Sokoto. Duwa ke wannan? Ƙasa ɗaya fa. Sannan su kuma kudancin Najeriya, su kuma ruwansu na daban. Ka ɗauki irin su Legas. Kawai kana zaune da kaji gari ya dum, to can kawai sai dai ka ga hadari. A can kawai sai dai ka ji sama ta kece, kawai ruwa take zubarwa. Mu kuma nan muna nan muna fama da sanyi, su kuma lokacin kawai sai a ta zuban musu da ruwa. To duk wannan wa ke yin wannan? In ka ce ba zai yiwu jirgin ruwa ya tafiya da kanshi a saman teku ba, waye jirgin ruwa? Jirgin ruwa fa wani ɓangare ne daga cikin ƙanana ƙananan ɓangarori na duniyar nan. Wallahi duniyar nan babba ce, ƙatuwa ce, ƙatuwa ce, ƙatuwa ta ƙarshe wannan duniyar da kake ganinta. Iyaka in kana zaune ne a unguwarku ba ka yawo, sai ka zata kawai nan ne gari. Baka san ko ina ba, kana nan zaune ba inda ka sani. To sai ka ganin unguwarku babba ce. Unguwarku mene unguwarku? To kaga al-Imamu Abu Hanifa, fa bakau jami'an. Da al-Imamu Abu Hanifa ya faɗa musu wannan magana, kawai sai suka fashe da kuka. Wa qalu sadaqta, suka ce wallahi kai gaskiya. Ashe cin rudu miki, ba a fito mana da abin fili bane da. Wa aghmadu suyufahum wa tabu. Daga nan kowa sai ya mai da takobinsa cikin kube, kuma suka tuban ma Allah, suka zama masu imani. Kaga ba aya ba hadisi, shi suka zo su kashe ba, amma ya yi musu amfani da ƙwaƙwalwa da hankali da abin da suka yarda da shi kuma suke gani wajen tabbatar musu da Allahn da suke musawa yana nan kuma akwai shi, shi ya cancanta a bauta masa. An fara ɗaga takarda, amma bari mu je mu ba da kissa ta uku. Misali na uku, al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi, Muhammad ibn Idris, irin waɗannan mutanen wanda ba su yarda da Allah ba sun taɓa zuwa wajensa, suka ce masa, mad dalilu ala wujudi sani', me dalilin da ke tabbatar da cewa akwai Allah mahalicci? Faqala, sai ya ce, ku ji wannan misalin, ya ce warqatul firsadi, ya ce ganyen inabi, ganyen inabi, inabi ɗaya daga cikin 'ya'yan ice masu daɗi, inabi, to ganyensa, ɗa'amuha wa launuha wa rihuha wa tab'uha wahidun indakum, da ɗanɗanon wannan ganyen, da launin ganyen, da ƙanshin ganyen, da ɗabi'ar ganyen yadda yake fitowa har zuwa bushewarsa, a wajen kwaye ɗaya ne ko? Ƙalu na'am, suka ce eh. Ganye ɗaya, bari mu inabi, wasu kila ba su san shi ba, ganyen mangwaro, ganyen mangwaro ƙwara ɗaya ko a bishiya ɗaya daban-daban yake? Duk shi ne. Launinsa daban-daban ne? Duk shi ne. Ɗanɗanansa in ka sa a baki shi ne. Ƙanshin da yake yi ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne? Duk ɗaya ne. Suka ce, ya ce musu ɗaya ne, suka ce eh. Ƙala, sai ya ce fa ta'kuluha dudatul qazzi, ya ce sai a samu wannan tsutsar da ake ce mata dudatul qazzi, sai ta zo ta ci wannan ganyen. Fa yakhruju min hal ibrisi, idan ta tashi sai ta je tana yin bayan gida, kai tana fitar da ta bakinta, sai kawai ta riƙa haka tana zubarwa ta bakinta, kawai sai kaga ta saƙa alharini, wannan yadin mai tsadar bala'i wanda manzo Allah sama ya hana maza su sa, ya ce su bari sai sun je aljanna su sa, sai mun je aljanna za mu sa insha Allah. Mata su kuma an halasta musu su sa. Me ta ci? Wannan ganyen. Kun ji nata abin da ta fitar ko? Wannan halu, sannan ƙudan zuma shi kuma sai ya ci, fa yakhruju min hal asal, shi kuma sai zuma sai ta fitowa mai zaki daga bakinsa. Me ta ci? Wancan ganyen. Washatu, tinkiya ita kuma in ta ci, fa yakhruju min hal ba'aru, ita kuma sai ta yi bayan gida mai ɗoyi. Me ta ci? Wancan ganyen. Wa ya'kulu hazziba'u, sannan barewa ita ma sai ta ci wannan ganyen. Fa yan'aqidu fi nawafiji hal misku, abin nan ɗinta, Kwasfarta da take aje wani abu, sai ta fitar da turare da ake ci musu almiski, sai ta yadda shi, yadda shi take yi, shine ake tsinta, shine ya turaren almiski. Faman alladhi ja'ala hadhihi al-ashiya'a kadhalika? Ina tambayar ku, wane ne ya sanya wannan abin ya zama ka haka? Ma anna tab'a wahidun, alhali duk abin da suka ci ɗabi'a sa ɗaya ce. Fastahsanu minhu dhalika wa aslamu ala yadihi wa kana adaduhum 17. Kawai sai abin ya kama kwakwalwarsu, suka yi mamakin wannan misalin na al'imamu Shafi'i, dukkaninsu sai suka musulunta su 17. To ka gani da hankali. Abin nan tinkiya za ta ci, bayan gida za ta yi, wari yake yi. Zuma ta ci, ita kuma sai ta riƙa zubar da wani abu mai zaƙi, mutum yana sha yana limshe ido. Dudatul ƙazzi tsutsa ce, ita kuma idan ta ci wannan ganyen, ita kuma sai ta riƙa fitar da wani abu, sai ta riƙa saƙa, ta ta saƙa yadi, yadin da ake ci mishi alhari ne. Ita kuma barewa in ta ci, ita kuma sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya sa sai ta fitar da turare, turare mai ƙamshi da ake ci mishi almiski. Waye wannan? Wane ne wannan? Allah ne. Wani misalin shi ne uwa sai ta ci abinci. Na sha buga mana wannan misalin. Mai ciki sai ta ci abinci. Idan ta ci komai sai ta ci. Ta ci tuwo, tuwon dawa, tuwon masara, tuwon menene, tuwon fulawa, ta ci tuwon abin, tuwon gasu nan tuwo tuwo kala kala, ta ci shinkafa, ta sha mangwaro, ta sha lemu na zaƙi, duk ta ci. Ɗan da ke cikinta shi kuma a ciki Allah zai tace masa sai a bashi ya ci. Da zai fito a haife shi, sai a ɗau wannan tuwon da ake bashi ta ciki, shi ta ci fa aka bashi, in aka bashi kila mutuwa zai. Ɗan jinjirin ka yau aka haifa maka shi, sai a ɗauko tuwo a tusa mai a baki da miya kuka, kuma an sa yajin daddawa. Zai rayu? Kaga ko bai rayu ba da wuya an bai je an kai shi asibiti ba. Amma da yake ciki wannan tuwon yake ci, kuma da shi ya rayu wata 9. To wannan abincin kuma sai Allah ya musanja masa shi, yanzu shi za ta ci, sai a je a sake tace shi. In aka tace shi sai a kai shi wani tanki a cikinta, shine nonanta. Sai a riƙa bashi shi yana fitowa yana shansa, shine ruwan shi, shine abincinsa har watanni 6, bai buƙatar wani abinci. Waye wannan? Kai kai? Likita yayi? Eh? Wani mai kimiyyan ne wannan? Kai ka san akwai wanda ya wannan. Ya za ka ce ba Allah? Kaga duk waɗannan misalai ne na hankali da za ka buga ma mutum domin ya gane. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye mu, Allah ya ƙara mana imani, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare zukatanmu daga shakka ko kokwanto game da samuwar Allah Maɗaukakin sarki. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.